Da matarsa da ‘ya'yansa mata da maza ne ko? Da ‘ya'yansa mata da maza. To a nan sai a mahaifinsa sai ya rasu ba a raba gado ba. Ba a raba gado ba. Sai ita ma matar mamacin kaga kuma sai ta rasu ba a raba gado ba. Wannan ana kiransa ilimin gado munasakhat. An ga ilimin gado aka ce babul munasakhat shine yadda ake yin rabo, wato wani ne ya rasu, da ya rasu kafin a raba gadonsa sai ɗaya daga cikin wanda zai gaji da gado sai shi ma ya rasu. To kaga dama idan ka fitar, za ka fitar da wannan gadon gaba ɗaya, sai wanda ya rasu ɗin nan sai a fitar da gadonsa ko sai a ba magadansa ko. To shi a ilimin munasakhat shine sai ka fitar da, sai ka raba gadon wannan mutum ga waɗanda ya mutu, kuma ka kuma raba gadon wato gadon wanda ya mutu na biyu a lokaci ɗaya. Shi da ake kiransa munasakhat. Ma'ana ka yi rabon, bayan ka yi rabon, ka ɗauko rabon wannan, ka jera su, ka yi rabon, sai ka raba dukiyar ka baki ɗaya. Ka ce asalin dukiya ya kama za a raba ta kazo kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza. To amma a shi wannan da ya yi ma ba shi da matsala, domin a da ya rasu ya bar mahaifinsa ga 'ya'ya ga mata, mata tana da 1/8, mahaifi yana da 1/6, ragowar dukiya ta 'ya'ya ce. Dama su kada za su yi gado. So da haka dukiya za a raba ta kaso 24, saboda me? Domin 1/6, 1/8, abin da zai rasu ne 24. Saboda uba yana da 4 cikin 24. Uwa tana da, a, uba yana da 4 cikin 24. Sai kuma mata tana da 3 cikin 24. In an ɗebe huɗu rabon uba, domin 4 24 shine ɗaya bisa shida. Aka ɗebe kuma 3 cikin 24 shine 1/8 ɗinsa. Sauran nawa? Sauran 17. 17 shine rabon 'ya'ya kuma. Sai su raba, namiji ya ɗauka so biyu, mace ɗauka so ɗaya. To tunda shi wannan ya rasu, ita wannan rabon wannan babansa, wanda kaka ne kenan ga wannan yara, in yana da wasu, in yana da 'ya'ya, to haka wani ba za su gane sa ba. Sai a ɗauki wannan rabon sai a je a kai wa 'ya'yansa. Da a ce ba shi da 'ya'ya, ba shi da kowa, sai wayannan jikokin, to shi kenan. To in an tashi rabo ma sai a yi kamar ma babu shi ma. Kawai sai a raba da abin. To mutum yana da wasu 'ya'ya, sai a ɗauka kuma sai a kai musu 'ya'ya. Ita kuma wannan, a wato mata, wato uwa kenan ga waɗannan yara, ita ma sai ta mutu. To gadonta a nan ba za ma a sha wahala ba. In dai ba ta da uwa, ba ta da uba, an gane ko, ba ta da wani ɗa a wani gidan, to abin da daman nau'in nan magadan ne. Kuma yadda za a raba gadon uba ɗin, haka za a raba gadon ta bari. To kaga a nan kenan ana fitarwa da shi wannan kaka rabansa, aka sallame shi, to ragowar na 'ya'yan ne sai su raba daidai wa daida. Ba sai an fitar da gadon mai babarsu ba, ba sai an fitar ba. Domin dalili babu wani mai gado sai su. Kuma yanda suka gaji babansu, haka za su gaji babarsu. Haka to za a raba wannan dukiya ba sai an fitar da gadon wa ba, gadon uwar. Gadon uban ko za a fitar a ciki, a ce a cikin a raba kaso shida, a ba shi kaso ɗaya. Saka magana ma a zo a raba 24 ma kudu bai taso ba. Sai a ce a raba gida shida. Sai a ɗau kaso ɗaya, sai a bawa, sai a ce wannan kaso ɗayan a je a bawa ƴaƴan wannan kaka. Domin wannan ƴaƴansa ɗin su suka haɗa wannan jikokin gado. To kaso biyar kuma wanda ya haɗar da kasansu da suka samu a wajen babansu da kasan samu a wajen babansu, ko sai a raba musu. Kaso shida ba ko za a raba. Ana kiransa al-munasafa a ilimin gado. Allah ya gane da mu. To na eh shi ma ne zakari. Eh, shi ma ne zakari ƙwarai kuwa. Shi.
Ma da ai saboda ita wannan uwar ko ita ma wa ta bari, ƴaƴan da ta bari, to ya ne lizzakari. Inda ka za a yi lizzakari shine ƴan uwa da ummai. Ma'ana mutum ne ya rasu ya bar ƴan uwansa wanda suke uwa ɗaya. To in za su gaje shi, to shine ba a yi lizzakari. Abin da aka ba mace shi za a ba wa namiji. Amma in ban da wannan, in dai suna tsara ne, dole za a yi lizzakari. Kamar yadda suka gaji ubansu za a yi lizzakari, haka nan suka gaji uwansu za a yi lizzakari misal hazul unsayi.
A kawai kallon in tana da wata dukiya a gefe kawai sai a ɗauko a haɗe.
Sai a ɗauko a haɗa kawai, shi ke nan ƙwarai kuwa, duk sai a raba musu ƙwarai. Eh, ko tambaya ce? Eh? A ni ban taɓa san wai karatunmu na jiya ala lillahi dinul khalis, cewa addini wanda yake tsarkakakke to na Allah ne. Allah yana karɓa abin da aka tsarkake da shi. Sai ce akwai ibadar da ake cewa me? Eh, akwai ibada da ko kayi riya babu komai. Ni ban san wannan ibada ba. Ban san wannan ibada ba. A ce akwai ibada da ko kayi riya babu komai, ban san wannan ibada ba. Abin da na sani dai, na san akwai azumi da kanta yake cewa shi azumi ana ke cewa fa innahu li wa ana ajzi bi. Domin shi abin da ake cewa shi galibi lalle azumi ibada ce, domin idan ba kana yin azumin ma kana iya ɓuya ka sha ruwa ba wanda ya sani. To lalle mutum yana azumi, yana yin azumi kuma ga Allah yake yi. Domin ba dan Allah yake yana iya zuwa ya je ya karya. Eh, amma a ce ga wata ibada ko kayi riya a ciki babu komai, a'a. Domin a ya zo a cikin hadisi kudusi ko ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkuhu. Ana aghna shuraka an shirk. Ni Allah ce ni ne mafi wadatar wato ibada da aka hada da wani. Man amila amalan, wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma'i ghairi, wanda ya hada wani na a cikin wannan aiki, taraktuhu wa shirkahu. Allah ce na bar aiki na ba wanda yawa. Eh, Allah ce abu wanda ka hada da shi ko, Allah ce na bar masa. Ka je